Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala yanzu za mu tattauna game da yaƙin Amurka, Isra'ila da Iran a karo na 24. A wannan karan za mu tattauna game da sabuwar barazanar Amurka ga Iran, cewa Amurka ɗin za ta buɗe mata wuta, tana da zaɓi na ƙarshe shine ta amince da buƙatun Amurka, ma'ana Iran ta amince da buƙatun Amurka, idan ba haka ba Iran ɗin za ta ainihin ɗanɗana kuɗarta. Ya bayyana cewa Iran ita ce ke neman sulhu da Amurka, ba Amurka ce ke neman sulhu da Iran ba. Duka waɗannan maganganu ya yi su ne a matsayin martani game da abin da ake yadawa cewa Amurka tana bin hanyoyi ta ƙarƙashin ƙasa domin neman sulhu da Iran. Kamar da a cikin shirin zamu yi tsokaci game da yadda Donald Trump, shugaban ƙasar Amurka, ya soki Birtaniya akan kin yadda ta turo da wato aircraft carrier nata, jirage, wato jirgin ruwa mai ɗaukar jiragen yaƙi, domin taimaka Iran a taimaka Amurka a cikin mashigar Hormuz. Haka zalika ya soki ƙungiyar tsaro ta NATO, inda ya nuna kamar ta ci amanar Amurka, ta ƙi yadda ta taimaka Amurka a wannan lokacin. Duka dai ya yi watsi da NATO ɗin, ya yi watsi da ita kanta Birtaniya, yana mai izgili ga Birtaniya cewa aircraft carrier ɗinsu, jirgin ruwansu mai ɗaukar wato jirage, kawai jirgin wasan yara ne, toy ne, wato jirgin wasan yara ne, ba jirgi ne na haƙiƙa ba in an kwatanta da jirgin wato aircraft carrier na Amurka. Duka waɗannan su ne muhimman abin da za mu tattauna akai a cikin wannan shiri a yanzu, insha Allahu ta'ala. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya jajirce akan cewa Amurka kwata-kwata ba ta neman sulhu da Iran. Duk abin da ake faɗi na cewa wai Amurka na neman sulhu da Iran, a cewarsa wannan duka abu ne da shi bai san da shi ba. Ita kanta Iran ta san cewa Trump baya neman sulhu da ita, su ne suke neman sulhu da shi. Kamar yadda shugaban ƙasar na Amurka Donald Trump ya bayyana hakan a wata ganawa ta musamman da ta wakana tsakaninsa da sakataren yaƙi da wakilin Trump na musamman. Waɗannan zakakurai guda uku, Trump, wakilin sa na musamman da kuma sakataren yaƙi, kowannensu ya yi guri daban yayin wannan tattaunawa. Tashin farko, Donald Trump ya soki dukkan wata magana da ake faɗi na cewa Amurka ita ce ke neman sulhu da Iran, yana mai tabbatar da cewa Iran ɗin ita ce mai neman sulhu da Amurka, musamman bayan kashe jagora Sheikh Ali Khamenei, tare da nuna cewa mutuwarsa ba abu ne mai daɗi ba, kamar irin abin ba daɗi, kamar yadda Donald Trump ɗin ya bayyana cewa ainihin wato "Supreme leader wasn't so supreme, no longer with us, is very sad."
They are begging to
Su ne suke mini magiyar a sulhu, ba ni ne nake neman sulhu da su ba.
Wasn't so
Jagoran addini na koli babu shi a yanzu, abin takaici. Haka shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya daɗe yana nanatawa cewa Iran ɗin ita ce ke neman sulhu a cikin satuttuka 4 da aka kwashe ana wannan yaƙi. Haka zalika Trump ɗin yana ƙara nanata cewa tilas ne Iran ɗin ta rusuna ta bi buƙatunsa, idan ba haka ba to fa Amurka za ta ga bayan Iran. Yayin da a gefe ɗaya Steve Witkoff, wato special envoy, wakilin Trump, wato me ake cewa wakilin Trump na musamman a Gabas ta Tsakiya, ya fito ya bayyana matsayar Amurka shine ko dai Iran ta miƙa wuya ko kuwa a ci gaba da kai mata hari. Da haka yana bawa Iran shawara ta amince, kada ta yi kuskuren lissafi kamar da ta yi a baya.
I can say this.
Yake cewa zan iya cewa za mu sa ido mu ga inda al'amura za su nufata, ko za mu iya gamsar da Iran cewa lokaci ya da kamata su canza tunani, domin ba su da wani zaɓi sama da mutuwa ko rushewa. Mun gaya wa Iran cewa dama ce ta ƙarshe, kada su sake yin kuskuren lissafi.
Don't miscalculate again.
Sai dai a gefe ɗaya sakataren yaƙin Amurka Pete Hegseth ya nuna suna addu'a akan a cimma yarjejeniya, amma kuma wani yarjejeniya za ta kasance ne kawai a ƙarƙashin ruwan bama-bamai. Wato ya yarda da yarjejeniya, suna fatan hakan ta faru, amma fa ba tare da an tsagaita wuta ba.
Pray for a deal and we
Yake cewa muna addu'a a cimma yarjejeniya kuma muna maraba da hakan, muna da babban gwani na koli wanda zai aikata hakan, amma a halin yanzu, kamar da na faɗa a jiya, za mu ci gaba da tattaunawa ƙarƙashin bama-bamai. Sai dai a daidai lokacin da wannan tattaunawa ta ɗauki zafi game da rashin cimma matsaya tsakanin Amurka da Iran, tare da fatan hakan ko kuwa in hakan bata tabbata ba yaƙi ya ci gaba da wakana. A daidai lokacin ne Donald Trump ya juyar da akalar tattaunawar zuwa ga ƙungiyar tsaro ta NATO da Birtaniya, inda ya nuna bai ji daɗin abin da ƙungiyar tsaro ta NATO ta yi masa ba na ƙin taimakawa Amurka ko ƙin yadda ta shiga cikin yaƙi.
I'm so disappointed
Yake cewa ban ji daɗin abin da ƙungiyar tsaro ta NATO ta yi mini ba. Wannan jarabawa ce a gare su, suna da abin da za su faɗi. Wannan abu ne da ba za a manta ba, abu ne da ba za a taɓa mantawa ba.
Kamar yadda Donald Trump ɗin ya waiwayi Birtaniya, ita ma ya nuna abin da Birtaniya ɗin ta faɗa a matsayin martani ga buƙatar Trump na su shigo wannan yaƙi ko su ba da wato jiragen ruwansu waɗanda ke ɗaukar wato jiragen yaƙi domin karya wato takunkumin Iran a cikin mashigar Hormuz. A cewar Donald Trump, Birtaniya ɗin ta ƙi da ta ba da jiragen ta wai sai bayan an gama wannan yaƙi sannan ne za ta iya ba da jirage, don haka ba ma buƙata, ba ma buƙata, a cewarsa.
UK say that
Yake cewa 'yan satuka da suka wuce Birtaniya ta ce za mu aika da jirgin ruwa mai ɗauke da jiragen yaƙi, duk da yake ma ba jirage ne masu kyau ba. Kamar jiragen wasan yara ne an kwatanta da jiragen da muke da su. Sun ce za su aiko da jiragen ne bayan an gama wannan yaƙin. Sai da ce wannan abin mamaki ne, mun gode, ba ma buƙata, ba mu damu ba, ba ma buƙatar su, ba ma buƙatar su.
And we don't need it. And we don't need them.
Yayin da ya kasance duka jigon tattauna guda ukun wato jigo ne da suke kunshe da bakin ciki. Jigo na farko, kin amincewar Iran da a cimma yarjejeniya bisa sharuɗan Amurka da fargabar fadawa yaƙi mafi muni. Sai kuma jigo na biyu shine kin taimakon ko kuma kin shigowar ƙungiyar tsaro ta NATO cikin wannan yaƙi. Sai jigo na uku shine kin amincewar Birtaniya ta aiko da aircraft carrier nata domin taimakawa wato Amurka a cikin wannan yaƙi. Duka abu ne na damuwa wanda Amurka ɗin take ciki. Saboda salo na siyasa da siyasar zance da ƙoƙarin ɓoyewa masu sauraro damuwa, sai ya shigo da magana barkwanci a bisa tsarin 'yan siyasa domin ɓoye damuwa. Ya ce, "So this pen is very inexpensive, but it is write well." Wannan fensirin yana da matuƙar arha sosai, amma tare da haka yana rubutu sosai da sosai, wanda hakan ya sa aka kwashe da dariya. Barkwanci na biyu da Donald Trump ya shine siffanta Treasury Secretary, wato sakataren kuɗi na Amurka, da cewa shigarsa ta yi kyau, hatta gilashin da ya saya masa kyau, kai ka ce wanda wato Central Casting ta zaɓa ne, wato hukumar zaɓar aktoci na Hollywood. Duka waɗannan kalamai na Donald Trump sun ba da dariya a wajen sosai, wanda haka yake nuni da wato hikimar Trump na ɗauke hankalin masu sauraronsa daga wata damuwa wacce zancensa ya dasa musu, don kowa tafi yana farin ciki. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, duka bayan wannan bari mu fashin baki tare da nazari game da wato wannan tattaunawa. Bari mu ɗauko jigo na farko, shine cewar Iran su ne suke begging ɗin Trump domin a tattauna a yi yarjejeniya ta kawo ƙarshen wannan yaƙin, ba shi Donald Trump ba. A cikin maganarsa ya nuna cewa su kansu sun san da haka, su ɗin Iranawa ɗin. A shirin da ya gabata mun ambaci cewa a ɓangaren Iran sun yi watsi da duk abin da Amurka take kirari. Abin da Donald Trump yake ta nanatawa, yake maimaitawa cewa suna tattaunawa a halin yanzu, Iran ta musanta hakan. Sai dai mun faɗi maganar Abbas Araghchi cewa ya ce suna samun saƙonni, da inda muka ce bayanai sun nuna kamar bayanin wato Witkoff sun nuna cewa ta hanyar Pakistan ne ake samun wannan tattauna. To idan muka ɗauki waɗannan maganganu na Donald Trump na cewa Iran ita ce take neman sulhu ba su ba, muka haɗa da maganar sakataren yaƙi na cewa suna addu'a a ainihin yi wannan tattaunawa, a yi wannan yarjejeniya, musamman daga cikin maganarsa ya ambaci cewa ainihin wato za a ci gaba da wannan tattaunawa a ƙarƙashin bama-bamai, ma'ana za a ci gaba da yaƙi. Haka zalika muka haɗa da maganar wato wakilin Trump na musamman, wato special envoy nasa, cewa ainihin Iran zaɓin ta ɗaya shine ta bi Amurka, in ba haka ba Iran ɗin za a ainihin kamar kawo menene, za a kawar da ita ko kuwa za a ci gaba da yaƙarta, za a yi destruction ɗinta, cewa sun gaya masa haka ɗin. Wannan kuma shine wato abu na ƙarshe da suka gaya wa Iran ɗin cewa "Don't miscalculate again", kar ku ƙara yin kuskuren lissafi a karo na biyu. Duka in ka haɗa waɗannan maganganu za su baka sakamako guda ɗaya, shine Amurka tana so ta yi barazana ga Iran da ta yadda za ta tilasta Iran ɗin ta risina mata ta hanyar wato yaƙin baka, wato ba tare da amfani da makami, barazana da nuna zami kaza zami kaza da cika baki. Da wannan salon Amurka take so ta yaƙi Iran. Wannan shi ma wani salo ne na yaƙi wanda ya fi sauƙi sama da amfani da salo na makami. Idan buƙata ta biya ta hakan, an ci riba da yawa. Na ɗaya, ba a ɓannatar da makamai ba domin an sa abokan gaba sun rusuna. Na biyu, an ƙara kima da izza a duniya cewa mu magana kaɗai ta isa, mun yi za a ji tsoron mu, ba ma sai mun sa makami ba. Dalili na gaba shine an fita daga fargabar za a yi nasara ko za a faɗi. Da haka yin amfani da wannan salon na barazana na ɗaya daga cikin salon da Amurka ta shahara da. In ba ku manta ba, a yaƙin Gaza ma haka Trump ya ta wannan fankamar, haka suka yi ta waɗannan maganganun na za su buɗe wutar jahim, za su yi kaza, za su yi kaza. Duka waɗannan abubuwa ne da ba su zama baƙi a gare ku ba, cewa Amurka tana amfani da salon barazana domin tirsasa wato abokin hamayya Ya yi mata biyayya. Amma game da jigo na biyu, shine sukar ƙungiyar tsaro ta NATO da ya yi. Me ya hana NATO ta shigo cikin wannan yaƙi matan farko? Mun riga mun faɗi a wani shiri na musamman cewa ƙungiyar tsaron ta NATO tana jin tsoron wato yaƙin ya faɗaɗa har ta kai ga ya kai ya zama yaƙin duniya na uku. Wannan kuma abu ne da muka ce da yawa daga cikin ƙasashen NATO sun nuna damuwarsu game da yadda a baya suka yi kuskure suka biyo wa Amurka a Iraki shekara ta 2003. Ƙarshe hakan ya baya ga kashe Saddam Hussein, aka rusa Iraki, aka shiga da fitintunu, kuma daga baya aka ce an gano an yi kuskure ne, kamar da suka yi wannan kuskuren a cewar su a Libya game da Gaddafi. Bayan kashe shi aka gano cewa duk abin da ake zargin sa kuskure ne. Duka waɗannan mun riga mun yi bayanin su a fili. Da haka ƙungiyar tsaro ta NATO, mafi yawan mambobinta da basu amince, ko mu ce ita ƙungiyar da bata amince da wannan buƙata ba, wannan shine babban abin da take jin tsoro, domin yaƙin zai iya faɗaɗa ya kai ga ya zama yaƙin duniya na uku, domin shigowar ta cikin yaƙin yana nufin shigowar Rasha, shigowar Koriya ta Arewa, shigowar China, waɗanda duka ƙawaye ne na Iran. Amma game da sukar da Donald Trump ya yi wa Birtaniya, ko sukar da yawa jirgin ruwansu wanda ya ce wato toy ne, wato jirgin wasan yara ne in an yi comparing ɗinsa da abin da Amurka take da shi na jiragen, yana ishara ne zuwa ga wato jirgin ruwan Birtaniya wanda ake kira suna HMS Queen Elizabeth. Wannan HMS Queen Elizabeth din shine jirgin Birtaniya mafi girma, shine aircraft carrier na Birtaniya mafi girma wanda yake ɗaukar jiragen yaƙi. To shi kansa wannan jirgi, in an kwatanta da USS Gerald R. Ford na Amurka, ƙaramin jirgi ne. Duka ƙasashen biyu sun saka wa jiragen ruwansu sunan shugabanninsu ne. Misali, Birtaniya ita ta sa HMS Queen Elizabeth kamar sunan Sarauniya Elizabeth, yayin da su kuma suka sa Gerald R. Ford, shugaban ƙasar Amurka na 33 kenan. Duka sun sa shugabannin ƙasar su ne kamar da kuke gani. Ba shakka, kamar da Donald Trump ɗin ya faɗa, in aka ɗauko Gerald R. Ford aka kwatanta da Queen Elizabeth, za a ga wato jiragen ruwan nisan da ke tsakanin su kusan ba ƙaramar tazara ba ce ba. Kusan duk da yake an fara samar da na Birtaniya an samar da shekarar 2014, shi kuma na Amurka bayan shekaru 3 aka samar da shi a shekara ta 2017. To amma dai Amurka ta shirya jirgin ruwanta sama da na Birtaniya ta yadda ƙarfin ba za a iya kwatantawa ba. Bari mu comparing kamar da Trump ya buƙata mu gani. Na ɗayan, aka duba ta fuskar farashi, Gerald R. Ford ya kai kimanin dalar Amurka biliyan 13 sakamakon sababbin fasahohi da aka saka masa, sama da na Birtaniya. Na Birtaniya, wato Queen Elizabeth, HMS Queen Elizabeth, duka kuɗinsa dalar Amurka biliyan 4 ne. Dalar Amurka biliyan 4 ne, ba su kashe masa kuɗi kamar yadda Amurka ta kashe kuɗi ba. Wannan ta fuskar kuɗi da aka kashe kenan, amma ta fuskar girma, Gerald R. Ford yana da wato girman, ko mu ce tsayi na kusan kafa 1106, kafa 1106. Nauyinsa kuma ya kai kusan tan 100,000 nauyinsa kawai. Yayin da shi kuma Queen Elizabeth duka tsayinsa bai fi wato kafa 920 ba. Kaga ba za ka haɗa ba, na Amurka ya ɗara shi tsayi da faɗi. Haka zalika ta fuskar nauyi, duka shi nauyinsa tan 64,000 ne, shi kuma wancan ya kai 100,000. Kaga ba za ka haɗa ba. Sannan muka duba fasahar da jiragen, farko ma mu dawo kan injina, za mu ga cewa injin Gerald R. Ford yana ƙunshe da wato nuclear power, wanda Amurka take tutiyar ba yana iya kwashe sama da shekaru 20 yana shawagi a cikin ruwa ba tare da ya buƙaci man fetur ba. Yayin da shi HMS Queen Elizabeth, jirgin aircraft carrier na Birtaniya, shi yana amfani da haske da lantarki da kuma man diesel. Kaga yana buƙatar mai kenan, saɓanin Gerald R. Ford na Amurka. Haka zalika idan muka ɗauka muka dawo yanayin ƙarfi, in muka duba yanayin ƙarfi, akan Gerald R. Ford ana iya jera jiragen sama ɗaiɗai har guda 75, yayin da akan shi HMS Queen Elizabeth bai fi a jera 40 zuwa 50 ba. Sannan Gerald R. Ford yana ɗauke da fasaha da take iya sarrafa jirage da kai, ma'ana da kan jirgin za a iya harba su zuwa sararin samaniya, saɓanin na Birtaniya. Haka zalika in aka duba ta fuskar makami, Gerald R. Ford an shirya masa makamai masu ƙarfi waɗanda sun haɗa da missiles masu yawa waɗanda za su iya harbo abin da ya tunkaro jirgin. Shi kaɗai na iya yaƙi ba tare da yin amfani da jiragen da aka loda a kansa ba, ba tare da an motsa su ba. Saɓanin shi HMS Queen Elizabeth, missiles ɗinsa an ce kaɗan ne, ba shi da yawa. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, idan muka duba wannan magana Donald Trump za ta fito fili cewa ba za a taɓa haɗa Tsakanin ƙarfin jirgin Amurka da nasu ba. Wannan ta fuskar ƙarfin jirgi mafi girma da jirgi mafi girma kenan, amma ta fuskar adadi ma an ce Amurka ita ce tafi kowa yawan wannan samfurin na aircraft carrier a duniya. Su suka fi kowa yawan jiragen da ke ɗaukar jiragen sama a ciki daga cikin jiragen ruwa. Ba shakka Amurka ta cancanci ta tutiya da wannan. To, abin tambaya anan shine, idan Amurka tana da jirgin da ya fi na Birtaniya ƙarfi ko ma tana da irin su kala-kala, menene dalilin da yasa suka buƙaci Birtaniya ta ba su jirage ko jiragenta su shigo cikin yaƙin? Idan har Amurka tana da nata, menene dalilin da zai sa za ta buƙaci na wata ƙasar? Amsar a fili take, buƙata ce da ba ta wuce wato ƙoƙarin shigo da Birtaniya cikin yaƙin. Domin Amurka za ta samu kariya daga tuhumar aikata laifukan yaƙi idan ta yi tarayya da wasu cikin wato yaƙin, na ɗaya kenan. Abu na biyu, idan aka samu ƙawaye suka shigo cikin yaƙin, sun samu damar da za su karya Iran irin yadda suka yi nasara akan Iraki, suka yi nasara akan Gaddafi. Irin wannan shine dalilin sa suke buƙatar wato Birtaniya ɗin ta zo. To, rashin shigowarsu cikin yaƙin, me hakan yake nufi? Rashin shigowarsu cikin yaƙin yana nuna yanda wato ɗayan biyu ce za ta faru: ko dai Amurka ta fito da dukkan ƙarfinta kamar da take ta yunƙurin hakan, domin a halin da ake ci yanzu tana ta ƙara yawan sojojinta a kusa da Iran, yayin da ita ma Iran take ƙara yawan dubunnan sojojinta masu hatsari. Da haka wannan zai haifar da mummunar fargabar yiwuwar yaƙi mafi muni ya ɓarke tsakanin Amurka da Iran. Idan ta ƙara ƙarfin, ko dai ta nasara a yaƙin ita kaɗai, ta fito tana fankama, ta ƙara nuna wa duniya cewa ba ta buƙatar ƙungiyar tsaro ta NATO, ba ta buƙatar sauran ƙasashe na Turai su dafa mata, ita kaɗai tana iya yin abin da ta ga dama. Wannan kuma in ya tabbata zai ƙara wa ainihin wato Amurka fankama ta ci gaba da ƙoƙarin mulkar waɗancan ƙasashe, domin ra'ayin Trump na America First, cewa ko mace tsarin siyasar Amurka cewa America First, duk da za a shiga a je America ce a gaba. Da abin da za a yi, manufofin Amurka za a kare, ko da waɗannan ƙasashe sun zo an yi taimakekeniya, to abin da ya fi ƙarfi shine wato kare manufofin Amurka. To, wannan fa ra'ayi zai ƙara ƙarfi, wannan salo na siyasar Amurka zai ƙara ƙarfi. Wannan daga cikin ƙoƙarin tabbatarwa da kansu the America First akwai yunƙurin mulkin mallaka ga ƙasashen Turai su ci gaba da biyayya ga Amurka, wanda sanin haka ne yasa ƙasashen ƙungiyar tsaro ta NATO da ainihin sauran ƙasashen tarayyar Turai, musamman na tarayyar Turai, ƙungiyar tsaro mun faɗi babban dalilin ta shine tsoron wato escalation, ci gaba da wato ruruwar wutar yaƙi. Wannan shine abin da ita ƙungiyar tsaro ta fi tsoro. Amma janibin tarayyar Turai, ƙasashen da yawa abin da suka fuskanta, sun fahimci cewa tun daga batun Greenland, Trump yana da niyyar ƙara faɗaɗa ikon Amurka ya shigo cikin Turai, kuma ko a baya ana amfani da su ne kawai, ana wato yi musu kamar mulkin mallaka. Suna so su kuɓutar da kansu daga wannan tafiya wacce Trump wato Amurka ta ɗora su a kai don su zama suna cin gashin kansu. To, a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.